Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Zayyad, kashi na 8 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Safina tana rufe ƙofar ta da ta zauna a kujera, ta tallafe kuncinta da hannu biyu tana mayar da numfashi. Dan sosai ta ji fargaba da maganar da ta yi musu. Bata ma san tana da jarumta haka ba. Ko da yake tunda ta zuciyarta da numfashinta yana wani iri, ta san mutanen jikinta sun motsa. Wataƙila suna ɗaya daga cikin taimakon da suka bata, ta samu damar kora su. Sauke hannu ta a fili tana cewa, Allah ka haɗa ni da dabbobin mutane wanda ba su san zuru ba. Ai ko wallahi su kai ƙarata gurin Zayyad ɗin in ya so ya yi min faɗan. Duka ne dai bai isa ba wallahi, sai dai ya tsaya a bambami. Dan ba zan ɗauki wannan rashin hankalin nasu ba. Haba, ai ba su da lissafi. Tana gama faɗar haka ta ƙofa ta miƙe ta haɗa kayan gabaki ɗaya ta kai kicin, ta tattara wajen ta zuba abin shara. Zuwa kicin ta wanke kayan, ta dawo falo ta gyara, ta kunna turaren wuta. Ta koma ɗaki ta cire kayan ta saka na baccin da 'yan uwanta suka ciro mata akan ta yi amfani da su jiya. Ta bi lafiyar gado tana mai koro addu'a. Ita ce har kusan 11:30 tana bacci, wanda kiran wayarta ne ya farkar da ita. Tana dubawa ta ga yaya Mudan ne. Bata ɗauka ba ta tashi ta fito falo ta shiga kicin ta kunna gas ta saka ruwa a tukunya. Dan tuna aka ɗauke wuta. Ta dawo ta zauna bakin gado ta kira yayan nata. Ko da ya ɗauka suka gaisa, ce mata ya dama Maryam ce ta kira ki da wayata. Tata ba kuɗi. Ina ga sun kamo hanya. Dama za su tambaye ki ne ko za su taho miki da littattafan makarantarki. Na ce su bar shi tukunna, ko daga baya Yusuf ya kawo miki. Allah sarki, to ba damuwa, ka gaida Umma. Za su ji, Allah ya ba ku zaman lafiya. A dai ya haƙuri ƙanwata. Murmushi ta yi ta ce amin. Sannan ta yi mishi godiya suka yi sallama. Ko kafin sa Anti Shafa zo ta wanka ta mayar da rigar shaddarta. Sosai ta ji daɗin jikinta. Dan dama rashin bacci mai kyau da gajiyar jiya shine ya saukar mata da zazzaɓi. Sai dai ciwon kai ne yana mata kaɗan kaɗan, amma shi ma a hankali zai tafi. Da su Anti Maryam suka shigo ba su ga kowa a tsakar gidan ba, suka nufi ɓangaren Safina. Suka buga mata ƙofa ta buɗe suka shiga. Tana ta murna da ganin su. Anti Zainab matar ƙanin Umma ce cikin kulawa ta ce, ayya takwarata, har kin faɗa wallahi. Aure akwai saka damuwa. Ga rabuwa da iyaye ba sauƙi, Allah ya sa gidan zaman ki ne. Suka amsa da amin. Samun guri suka zauna, nan ta gaishe suka amsa fuska a sake. Anti Maryam tana cewa, ya kewar gida da bakunta. Na ga ma komai tsaf, ba wani gyara da za mu yi, ƙila dai zaman hira za mu yi yau. A'a fa, ina so ku sauya mini zaman kujerun nan. Sannan ɗaya ɗakin ba ku gama haɗa gadon ba. Ina so ya zama ɗaki na wanda muka kwana ya zama na Zayyad. Safina ta faɗa cike da shagwaɓa. Anti Shafa ce ta fara dariya, inye Safina masu miji. An yi gidan kai fa sai iya yi da tsarfa kala-kala. To dama ba za mu bar gidan nan ba sai mun gyara miki ko'ina, don Umma ta ce kar mu bar miki aiki. Allah sarki ya ƙaunata Umma ne kewarta da ita da Abba. Ai Safina haka zaki saba, don zama in ya zama dole rashin su ya bi jikinki. Cewar wata dangin babansu. Nan dai suka ci gaba da hira, wasu kuma suka miƙe suka fara gyara ɗaya ɗakin. Dama ciki uku ne a cikin falon, kuma kowanne da toilet ɗinsa, sai kicin da store a haɗe. Bayan sun shiga ɗakin Safina don su aje mata akwatinta da kayan gara na cincin. Anti Maryam ce ta zauna a gefen gado tana cewa, Safina, babu wata matsala dai ko? Safina ce ta sauke ajiyar zuciya kamar ba za ta faɗa masa abin da ya faru ba, amma kuma tana buƙatar shawarwarin su, dan lamarin ba za ta iya ita kaɗai ba. Nan ta gyara zama ta ba su labarin abin da ya faru tun daga jiya har yau, sai dai ta ɓoye abin da ya faru tsakaninta da Zayyad, dan wannan sirrinta ne. Anti Maryam ce ta kalli Shafa tana cewa, kin ji ba? Ai wallahi biri ya kama da mutum. Dama wannan shegiyar mata da akwai munafunci, don haka wannan turarukan da Umma ta ce a dawo mata da su, ta yi amfani da su. Wannan ta yi amfani da su ba za ta yi ba.
Dan mutum mai fuska biyu baka san alƙiblarsa ba. Gaskiya kan Maryam, ko a tamfar da Umma ta ce mu ɗinka wa yara shi ma ba za mu yi ba. Ajewa za a yi a hannunta in wata ta haihu a dangi ta yi biki da shi. Allah ya ce tashi in taimake ka. Cewar Shafa tana mamakin sauyawar Rashida. Ta ce ni fa dama ba zan yi amfani da su balle ma yanda ta nuna makircinta a kaina ƙiri-ƙiri. Gwara na kama kaina na san irin zaman da zan yi da ita. Dan wallahi ta tsorata ni da halin ɗan adam. Ai mun ɗauka soyayya gaskiya take nuna miki, shi yasa Umma ta ce sai dai mu ɗinka wa Hafsa ɗiyar Anti Shafa da kuma Labiba ‘yar wajena. In ya so turarukan kuma mu kawo miki ki yi amfani da abinki. Amma yanzu shawara ta sauya don mugu bai da kama. Cewar Maryam. Nan dai suka tattauna suka bata shawara akan yadda za ta yi taka tsantsan da duk wani rikici da Rashida za ta kunno mata. Ta kuma kama azkar da yawaita karatun Alkur'ani da addu'a tunda har ta fara nuna mata haka. To lalle ita ma ta iya takunta. Zayyad kuwa wajen abokinsa Saminu ya nufa. Ya yi sa'a ya same shi a ƙofar gidansa ya fito shan hantsi. Nan suka zauna suka gaisa yana tsokanarsa. Yanzu fa shikenan ka yi mana zarra da muna dan muna da ɗaiɗai, yanzu ka ƙara ka bar mu a baya. Ni ma dai da na samu wasu kuɗi Allah auren nan zan ƙara. Ka san matanmu sai sun ga an musu kishiya suke gyara wasu ɗabi'un nasu. Yanzu yaushe za ka saka mana rana mu je mu ci girkin amarya? Haba abokina, sai ka ce wani auren fari? Ba wani girki da za ku ci tunda kun ci na Rashida ya wadatar. Sannan wallahi abokina an ka samu dama ka yi auren nan. Dan kuwa gida biyu maganin gobara. Kaga kuwa yau ɗin nan zan fara cin girkin amarya don na ce tai mana na dare. Haba abokina, bai yi wuri ba? Ai bata gama hutun gajiyar biki ba kuma da alama za ka fara yi wa mutane rowa don ka yi sabuwa. Saminu kenan, ka san matsala ta bana samun abinci a gidana. Sai na fi sati ban ci ba, shi yasa nake ta ɗokin na amarya. Na san insha Allahu ta nan na huta da cin abincin waje. Rashida za ta san yanzu da abin da za ta yi mani ba zai bani haushi ba tunda ina da madafa. Gaskiya ne kuma, amma duk da haka da ka ɗaga mata ƙafa zuwa jibi. Ina da mata biyun ci gaba da cin abincin waje? Na san Safina tana da juriya za ta yi, kuma iya na dare ne fa. Sannan da safe ni zan riƙa mana kafin na fita. Zama da masoyi daɗi in an dace, in ji wata waƙar Hausa. Ban ga laifinka ba don duk wanda ya samu rana dole ya yi shanya. Allah ya saka mu a danshinku. Saminu ya faɗa yana ɗan murmushi. Zayyad ya ce amin. Nan suka ci gaba da hira sai wajen ƙarfe 10 suka rabu ya wuce gidan amminsu. Ko da ya isa gidansu ya tadda suna ta hada-hada abin karyawa, sai ya wuce ɓangaren Ammi. Ya same ta da ‘yan uwanta. Gaishe su ya fito ya wuce ɗakin Mukutar ya samu baya ciki. Rage rigar jikinsa ya kwanta a gadon don ya ɗan huta. Dama ya bawa yaran aikinsa hutun kwana 2, sai Monday za su koma. Dangin Zayyad sai wajen ƙarfe 1:30 suka isa gidansa. Ɓangaren Rashida suka fara isa, sai dai ba su samu tarba mai kyau ba. Don gaisuwarsu ma sama-sama matan da ke falon suka amsa. Kuma babu wacce ta ba su gurin zama. Hakan yasa suka fito suka nufi ɓangaren amarya. Nan suka tadda karamci don an yi musu tarba mai kyau, kamar sun jima da sanin juna. Haka suka saje suka shiga hira. Dama sun taho da abinci a ƙatuwar kula, dafadukan shinkafa da naman rago soyayye a sama, kuma da ɗan yawa. Haka suka ci abinci suka ƙoshi. Safina dai tana bedroom ɗinta da aka gyara mata tare da ƙawayenta. Su Hajara suna ta hira. A nan ne Hajara take cewa Salima ƙawarsu, "Kin ce in mun zo za ki amshi namba ɗin mai maganin gyaran nan wanda Safina ta yi amfani da shi, ga ta nan a kusa sai ta ƙara miki bayani. Dan kin ga ramarki ta yi yawa. Gashi kin ce kin kusa yaye Ammar." Salima ce ta musguta don an sosa mata inda yake mata ƙaiƙayi. Ta ce yauwa Safina, bani sirrin gyaran da kika yi. Dan wallahi har baban Ammar ya fara min ƙorafin cewa yake ko nawa ne zai bani na gyara don yana son ya ganni na yi dumurmur. Maza mutanenmu yanzu fa akan wannan sai ki ji yana zancen ƙara aure.
Cewar wata daga cikin su. Hafsa, nan Safina ta ɗora da cewa, sabayar maman Khadija na sha, wallahi ita ce ta tada mini komaɗa, shine sirrin kyauna. Domin kuwa ita na riƙe kika ga na koma haka. Nan ta bata labarin duk yanda suka yi. Tana gama Salima ta ce, ai kuwa wallahi tura min lambar nan. Ɗaya ƙawar ta ce ni ma zan yi ƙoƙarin neman su don na kwashi garaɓasa. Kin san mace sai da gyara. Wallahi mazan mu na yanzu suna son ganin mu. Tatas, cewar Hafsa. Duk suka saka dariya haka suka ci gaba da hira gwanin ban sha'awa. Zuwa yamma lis mutane sun fara watsewa, waɗanda suka rage su suka gyara amarya ɗaki suka sa turare. Su Anti Maryam suka ɗibi kayan gara suka kai wa uwar gida. Daga bisani sai ga Zainab ya zo da mota ya ɗebe su har da Safina zuwa can gidan Ammi. Sun samu tarba mai kyau, nan suka danka amanar ta ga mahaifiyarsa tare da kayan gara da atamfa mai kyau da turaren wuta. Haka su ma dangin ango suka haɗa amarya kuɗi 12,000 kamar yadda ake yi al'adar Malam Bahaushe. Sai gab da magariba Zayyad ya mayar da su, suka yi wa Safina sallama suka tattara ya nasu ya nasu suka koma gida. Ɗaki ya rage daga ita sai halinta. A sannan ne ta tuna da tuwon da bata yi ba. Dan tuwo da miyar tuwon da bata yi ba. Dan tuwon ma Hajara ce ta mata. Miyar ce ta ce in an watse sai ta ɗora. Ba bata lokaci ta shiga kicin ta soma aiki. Da ta gama sai ta fito ta alwala ta gabatar da sallar magariba. Tana idarwa ta koma kicin ta ƙarasa kaɗa miyar ta sauke. Ta ɗumama miyar da Umma ta aiko mata da shi wanda ta ji tsokar nama a ciki. Sai da ta gama ta ɗora ruwan wanka. Ta fito ta yi wanka ta shirya cikin wani las riga da siket. Ɗinkin ya zauna a jikinta duk wani sako da lungu ta saka turare. Ta yi kwalliya a fuskarta. A lokacin an kira sallar isha'i sai da ta gabatar kafin ta ɗauki wayarta ta fito falo ta zauna ta fara kallon TV. Ba jimawa Zainab ya ƙaraso gidan. Da gudu yara suka isa gare su ne mashi oyoyo. Ya fito ya kama hannun Aslam suka wuce ɓangaren Rashida. Ya samu guri ya zauna a falo don baƙi sun tafi sai Anisa da Zulaiha ne suka rage. Su ma suna ɗakin yara suna danna waya. Rashida ce ta fito daga ɗakin ta sanye da ƙananun kaya riga da wando. Sun matse ta. Da fara'a ta ƙaraso ta zauna kusa da shi. Madan kin yi kyau fa, yaushe rabon da na ga kin saka wannan kayan? Kai abban Ilham ban da sharri ina sawa fa. To shikenan yanzu ki je ki sa hijabi mu je ɓangaren amarya. Na haɗa kanku. Ko dai ita za ta zo ta same ni ne. Haba Zayyad, ya kake abu sai ka ce baka san yadda ake yi ba. Ni ce fa babba. Afuwan ganin ita baƙuwa ce yasa na ce mu je, amma bari na je ne mata magana sai ta zo. Da dai zai fi dan wutsiyar raƙumi ta nesa da ƙasa. Ta faɗa tana turo baki. Girgiza kai Zayyad yana dariya miƙe suka fita tare da yaran zuwa ɓangaren Safina. Sallama ya fara yi kafin ya buga ƙofar a hankali. Da sauri ta miƙe ta iso ƙofar dan ta san shi ne. Ƙamshinta ne ya gauraye da iskar shaƙarsa, kallonta ya tsaya yi cikin wata irin ƙauna. Dan sosai ta yi mishi kyau ga ƙamshin turarenta. Sannu da zuwa sirrin Safina. Yauwa ƙaunata, ɗauko hijabi mu je ɓangaren Rashida sai na haɗa ku. To ta ce mishi ta juya zuwa bedroom ɗin ta ɗauki hijabi ta saka. Ta fito ta same su ƙofar ɗakin suna jiranta. Rufewa ta yi suka wuce gaba tana bin sa a baya. Da sallama suka shiga falon. Sun tada Rashida ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya kai ba ɗan kwali. Ta yi fakin ɗin gashi. Kallo ɗaya Safina ta mata ta kawar da kai ta sama wa kanta gurin zama. Shi kuma Zayyad ya zauna kusa da Rashida yana cewa yara su je ɗaki. Ai kuwa nan suka wuce. Ina yini maman Ilham? Lafiya lau antin su Ilham, ya baƙunta da rashin sabo. Alhamdulillahi. Safina ta bata amsa a taƙaice. Zayyad ne ya ɗaura da nashi bayanin, nasiha ya musu sosai da kuma irin yadda yake so su haɗa kansu. Ya ɗora da cewa Rashida ke ce babba. Idan Safina ta yi miki ba daidai ba ki same ta ki faɗa. Ki same ni ki faɗa mini, insha Allahu zan tsawatar. Haka ke ma Safina ki yi wa Rashida biyayya saboda ta girme miki. Sannan ita ce uwar gida kafin ke. Matsayi ne da Allah ya bata, na san kuma zaki bada haɗin kai.
Batun girki, kowacce za ta riƙa yin girkin ta, wacce ke da miji ta yi da shi, wacce kuma ba ita ce da miji ba ta girka abin da za ta ci. Cefane da abinci duk kowanne da shi, na san wannan insha Allahu zai kawo zaman lafiya. Sannan na yanke kwana bibbiyu zan riƙa yi a kowane ɗaki. Da fatan wannan tsarin yi muku. Inda mai tambaya ko magana sai ya yi. Ni dai ba abin da zan ce domin tsarin yaya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Suka amsa da amin. Zayyan ne ya ce bari mu je, sai an jima zan sake shigowa. Ya ƙare maganar yana miƙewa. Safina ta miƙe suka wuce. Da doguwar harara Rashida ta bi su don bata amsa sai da safen da Safina ta yi mata ba. Suna ficewa ta ja dogon tsaki tana faɗin, munafukai kawai, munafukan banza da wofi. Nan ta miƙe ta nufi ɗakin yara don ta faɗa su Anisa yanda suka yi. Ko da ta ba su labarin maganganun su suka yi, suna cewa ta tashi tsaye kar ta ɗauki raini. Daga baya Zaliya ta ce, "Anti, kin aika musu abinci kuwa?" "Oh, kin ga na manta, bari na haɗa sai ki kai musu." Tana faɗa ta miƙe ta isa kicin domin haɗa musu abincin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.